So, amma kuma wai su sun ce ba shi suke so ya yi ba, sai dai ya yi wanda suke so. To wasu dai sun ce wai ai abin da babba ya hango shi yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. To ko me hakan yake nufi a ɓangaren masana?
Tabbas a irin wannan yanayi na yaro ya yi ma kansa zaɓi yakan haifar da ɗa mai ido, saboda yaron zai yi zaɓi ne. Kuma a ɓangaren ilimi ma an fi son irin wannan, saboda in dai mutum ya yi zaɓi da kansa zai iya bakin ƙoƙarinsa ne da jajircewa da addu'a ya ga cewa ya haƙansa ta cimma ruwa, a ƙarshe an samu biyan buƙata.
A hannu guda kuma akwai rahoton ilimin 'ya'ya mata kuma iyayen kowa a duniya.
A taimaka wa yara karatu, a ba su su ringa yi.
Muna kuma tafa da fanninmu na ku dai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilimantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma da yardar Allah ni ke ɗauke da shirin a wannan rana. Amma kafin mu shiga ta cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice daga bakin Bashir Aminu Sabo.
Ƙungiyar manyan sakatarorin jihar Yobe ta karama Malam Ali Bulama, wani mai keke napep da ya mai da naira miliyan 9 na wani fasinjan da ya manta a cikin baburinsa. Da yake miƙawa Bulama shaidar karramawa da kyautar tsaba kuɗi naira 100,000, shugaban ƙungiyar Alhaji Mai Sandan Lawal ya yabawa mai keke napep ɗin bisa gaskiya da tsoron Allah da ya nuna. Mai Sandan ya yi kira ga gwamnatin jihar Yobe da masu hannu da shuni da samarawa Bulama baya akan gaskiya tare da bin sahun abin da suka yi na karrama shi. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta yaba wa gwamnatin tarayya bisa yadda ta cire manyan makarantun ƙasar nan daga cikin tsarin biyan albashi na IPPIS. Ƙungiyar ta ce matakin zai kawo ƙarshen wani ɓangare na rashin jituwa da ake yawan samu daga ɓangarorin. A wata sanarwa da shugaban majalisar kolin ƙungiyar na ƙasa, Comrade Akinte Afes, ya fitar a daren jiya, ya ce matakin zai sauƙaƙa yanayin gudanar da al'amura a makarantun ƙasar nan. Daga sashen labarai, Bashir Aminu Sabo.
Sannan ka da ƙoƙari, Bashir, sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda ƙananan gidaje suke taka rawa wajen takurar al'umma, musamman ma mata da ƙananan yara. Tunda dai su mazan wanke ƙafafuwansu suke yi su fice su bar mata da yaran su ƙarata, tare da jakada Hassan Mamuda Ya'u.
Sakon Inusa Sale Gamadan daga ƙaramar hukumar Kura cewa ya yi, "Baba Suda, ai wannan rayuwar idan ka gina ƙarami ma buƙata ta biya, Allah ya hore mana, amin." Shi kuwa saƙon Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai cewa yake, "Masu gidajen haya Allah ya kawo sauƙi, gaskiya rayuwa a gida ƙarami akwai takura, sai dai mu ce Allah ya hore, amin." In ji saƙon Liti mai shago Shinkafi Kura, yayin da kuma saƙon Ashiru na Goma Tela Azare ke cewa, "Baba Suda, ni dai babu abin da zan ce sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, amin." Shi kuwa ra'ayin Isiya mai shadda Sheka ɗan Fodiyo cewa yake, "Duk da cewa ni mai ƙaramin ƙarfi ne, amma babban gida ya yi." Yayin da kuma saƙon Ahmad T Usman Tudun Wadar ɗanka da ke cewa, "A gaskiya babu abin da yake kawo ire-iren waɗannan tsukakkun gidajen face talauci. Duk wanda ba shi da gida Allah ya bashi." Sako daga Ibrahim Damina mai fiye wata Ƙofar Wambai. "Salam Baba Suda, masu ƙaramin gida Allah ya yalwata musu, amin." Sako daga KYG Gaya. "Baba Suda, gidanmu saboda iska har ɓuya muke yi, Allah ya hore wa kowa nasa," in ji saƙon Fatima Gyaɗi-gyaɗi.
Sannan ka da ƙoƙari, Hassan, da haka kuma za mu je ga jigon rahotanninmu na yau wanda ya yi duba kan yadda wasu daga cikin iyaye suke kutun-kutun wajen hana 'ya'yansu zaɓar abin da suke so su karanta, inda su kuma wasu 'ya'yan suke ganin zaɓin iyayen nasu bai yi musu ba, sun fi so su yi nasu da kansu, wasu kuma suke haƙura su yi abin da iyayen suka zaɓar musu ɗin. Duk da dai a wani ɓangaren wasu kuma bayan sun yi abin da iyayen nasu suke so, daga baya kuma sai su koma don cika nasu burin. To amma dai wasu iyayen naɗe hannu suke yi wajen yin zaɓin, su bar shi ya zaɓi abin da ya dace da shi ɗin, su kuma su raka shi da addu'a, ko kuwa dai su ce sai nasu zaɓin zai yi. Kan batun dai jakada Usaini Abdullahi Kofa ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin iyaye kan suna zaɓa wa 'ya'yansu abin da za su karanta ko suna barin su su karanci abin da suke so da kansu.
Idan yaro ya fuskanci abin da yake so kuma wannan abin yana da kyau, sai ka ƙyale shi a kai. Amma ka fuskanta baya da kyau, sai ka canja man ra'ayi.
Amma ba dole ba. Ka zaɓa wa yaro ya tabbatar da addinin Musulunci a kai, ya yi karatun Alkur'ani da hadisi, ya yi Islamiyya, duk inda ya je ba zai sha wuya ba.
Amma iya ƙoƙari muna yi, ko ba haka ba? In Allah ya sa inda suka fuskanta suka ga in Allah ya zaɓa musu wanda ya fi alkhairi shine, ko ba haka ba? Amma dai kan ba shakka muna iya ƙoƙari. Eh, Allah dai ya taimaka mana. Yaran nan in sun gama karatun su kace ga abin da suke so, kai ba za ka iya hana su ba wani lokacin. Wani lokacin kuma an kai sai ka an samu rinjaye.
Su ma wasu da suka bi zaɓin iyayen nasu, ga zantawarsu dai da jakadanmu Muhammad Tasi'u Kasim.
Kin gani, course ɗin da nake yi a makaranta ba ni na zaɓa ba, zaɓa mun akai a gida. To kuma kin ga irin wannan abun dole ka yi, ba za ka iya yin musu ba. To ni dai yanzu dai kawai dai ina yin karatu kawai daidai da an ce na to. Amma ni kin ga abin da wahala gaskiya. Kin ga medicine ba wani ƙaramin abu ba ne ba. Abin da ake so kai daban, abin da kai ma kake so kai daban. Kawai dai Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, amma gaskiya dai medicine da wahala. Sannan kuma kin ga yawanci abu in ba kai ne ka ce kana son yi ba, in dai cewa aka yi ka yi, gaskiya ba za ka ji daɗi ba. Ba ka ji daɗin yin sa ba, kuma irin kawai dai kana yi ne kamar remote haka za ka zama.
Ni ba course ɗin da nake so ba aka zaɓan mun, amma da babanmu ya zaɓan mun ba na so. Da farko da zan ma ƙi zuwa makaranta, sai na haƙura na ƙi zuwa, amma kullum ina tuna raina yana ɓaci saboda har ga Allah ba na so.
Mahaifina kuma ya ce to abin da yake so in karanta a jami'a idan na je shine Islamic Studies. To kuma dama ni ma buri na kenan, kuma Allah ya sa muka nemi a admission muka kuma samu aka ba mu Islamic Studies. Yanzu haka ɗalibi ne ni a Jami'ar Bayero, ina level 3.
A ɓangare guda kuwa jakadiya Aisha Tukur Fagam ta zanta da wasu da iyayen nasu suka bar su da nasu zaɓin.
Kawai an ban dama ne in zaɓi me nake so, na zaɓa kuma nake. A gaskiya ina jin daɗin karatun tun da gashi har mun gama.
Ra'ayina ne, ni na gani ina so kuma na cike kuma na yi shi. To dan an zaɓa maka course an ce ka je kai, ba lallai ka yi abin da ake so ba. Ka zaɓa ma da kanka ma ba lallai ka yi abin da ya dace ba.
Kenan a gida an baki cikakkiyar dama na zaɓen topic ɗin da kike so ki karanta?
Eh, an bani cikakkiyar dama sosai. Ba a takura min ba, kuma bani aka yi aka ce na zaɓa abin da nake so.
Zaɓi na ne, an bani cikakkiyar dama kuma sannan yanzu na samu, alhamdulillah.
Ina department ɗin English Social Studies.
Wannan course da kake karantawa zaɓinka ne ko a gida aka zaɓa ma shi?
Gaskiya dai zaɓi na ne.
A gida ne aka baka cikakkiyar dama na ka zaɓa abin da kake so ko an zaɓa ma ne kai kace ga abin da kake so?
A gida aka bani cikakkiyar dama na zaɓa abin da nake so.
A gefe guda kuma wani ya ce shi a makaranta ma aka sauke shi daga zaɓin nasa, aka ba shi wani abin na daban.
Ina Department of Chemistry. Gaskiya ba zaɓi na ba ne kuma ba zaɓa mun aka yi a gida ba, makaranta ce ta bani.
Kenan canjin course aka yi ma bayan course ɗin score ɗinka ne bai kai ba, ko dai kawai an canza ma department ne a makaranta?
A kawai dai an canza min department ne.
To duba da cewa wannan course ba kai ka zaɓa ba kuma ba a gida aka zaɓan ma ba, wanne irin ƙalubale kake fuskanta ta ɓangaren karatu?
Da abin da ka sa a ranka za ka yi, za ka yi duk wahalar abu in ka sa a ranka, ka cire wahalar ka sa a ranka yana da sauƙi, Allah zai baka nasara a kai.
To da yake dai ka san an ce fas'alu ahalaz zikiri, mu ma sai muka yi hakan inda muka ɗauki zancen kacokan muka dangana shi ga masana fannin ilimi. Sadiya Ma'azu Sani da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, ɓangaren koyo da koyarwa, ita ta warware mana zare da abawa akan batun.
Tabbas a irin wannan yanayi na yaro ya yi ma kansa zaɓi yakan haifar da ɗa mai ido, saboda yaron zai yi zaɓi ne, kuma a ɓangaren ilimi ma an fi son irin wannan, saboda in dai mutum ya yi zaɓi da kansa zai iya bakin ƙoƙarinsa ne da jajircewa da addu'a ya ga cewan ya haƙansa ta cimma ruwa, a ƙarshe an samu biyan buƙata, kuma komai wahala ba zai taɓa zama ganin wahalar ba da yake fuskanta, saboda ai tun farko ra'ayinsa ne, zaɓinsa ne, ba tare da an yi forcing ɗinsa cewan ya karanta wannan ɓangaren ba. Saboda haka zai zama ma a ƙarshe ismo zai zama ya yi valuing shi kanshi karatun da zai samu, saboda he zai amfani da commitment ɗinsa wajen samun shi kanshi wannan. A gaskiya in iyaye ne suka yi wa 'ya'ya zaɓi ba kasafai yakan haifar da ɗa mai ido ba, saboda a ilimance akwai abubuwan da ake dubawa wajen yin la'akari da su idan dai har mutum zai yi zaɓin fannin da zai karanta a makaranta. Su waɗannan abubuwa shi muke kira da su factors. Su waɗannan factors ɗin sun haɗa da na farko shi kanshi cognitive ability ɗin ɗalibin, yanayin fahimtar mutum kenan. Na biyu kuma interest ɗin mutum akan wannan abin da zai karanta ɗin, ra'ayin shi kenan. Sai na uku kuma za mu iya cewa akwai harkan kuma kuɗi, financial cost kenan, implication of it.
To akwai shi kanshi kuɗin da za a gudanar da wannan karatun ko akasin haka. Sannan kuma akwai abin da ake cewa shi ma socio environmental factors, abubuwa da ake dubawa a cikin wannan al'ummar cewa mutane suna buƙatan shi ko ba sa buƙatan shi, ko ana yin shi a nan wajen ko akasin haka, shi ma da akan duba. Idan dai har mutum an mai zaɓi, so based on wannan abin zai iya yiwuwa an samar da ɗa mai ido ko ba a sa haifar da ɗa mai ido ba. Ya kamata iyaye su ringa bai wa yara dama su yi zaɓin abin da suke son karantawa, don gaskiya a hakan ya fi 100%. Akasin haka kuma yana haifar da matsaloli da dama in dai har iyaye suka yi forcing yaran su ga su je su karanci abin da ba shi ne ra'ayinsu ba.
To dama dai wai wani baya tagumi da haɓar wani, don ko a Facebook ma da muka wallafa zancen Baba Gaza ya ce mutane sun tafka muhawara.
Mustapha Dala, ga saƙonka, kace zaɓar min aka yi kuma ina alfahari da jin daɗi idan na tuna da abin da na karanta. Rabiu Aliyu Idris ya ce mu dai sai dai mu ce alhamdulillah, domin tun daga makarantar sakandare har zuwa NCE da muka yi su ne zaɓin da raina yake so, kuma Allah ya zaɓa mana hakan. Muna kuma addu'a Allah ya sa karatun ya zama mai amfani gare mu da duniya baki ɗaya. Kamilu Rabiu Rurrume ke cewa magana ta gaskiya, a bar mutum ya zaɓi abin da yake so ya karanta in dai da hali. Domin abin da ya kwanta maka ba za ka taɓa haɗa shi da abin da bai kwanta maka ba. Fatanmu Allah ya sa wa karatunmu albarka. Mubarak in ke sheka ya ce zaɓi na shi na yi, kuma yana da kyau a bar mutum da zaɓinsa. Fa'iza Abdullahi Sa'id ta ce to a gaskiya fannin da na zaɓa ba shi na samu ba, wani daban aka bani. Amma alhamdulillah, kuma da sannu insha Allah zan cimma fannin da nake so a cikin raina kuma a ra'ayina. Naibi Faruk Sumaila ya ce magabata su ne suka zaɓa mana Arabiya, boko ma an yi har NCE, kuma alhamdulillahi sai godiya. Daga nan ya ɗaga hannu ya buƙo bakin gilashi kuma ya fashe da dariya. Burina a kullum shine na zama malamin makaranta, wato teacher, amma a gida aka ce wai na zaɓi fannin siyasa nan gaba ko zan zama shugaban ƙasa. Daga nan sai kanne hannu ya buga dariya. Matashin nan Mujahid Umar kenan. Hidaya Bi Muhammad ta ce kwana dai a bar mutum ya karanci abin da yake so, idan ra'ayinsa ne sai ya fi mai da hankali a kai. Sai ta baka ban gilashi kuma ta cuno mana baki. Munir Isiya Kulima Kumbotso ce abin da nake so shi na zaɓa kuma na yi karatu na cikin nasara. Zara Beauty ta ce zaɓar min akai, amma ina alfahari da shi, Allah ya sanya wa karatunmu albarka. Awal Balaji ka ce gaskiya Baba Suda na karanci abin da nake so saboda shi na fi fahimta. Allah dai ya sa mu dace. Ahmad Waras dan baba yake cewa sarkin labari, to ni dai a ɓangaren karatun boko sai dai na ce Allah ya duk da ban yi zurfi ba, amma ina da sha'awar in zama dan jarida insha Allah. Daga nan sai ya saki kai da gashi mai duguzunzun da gemun baki. Kai ka ce kalar 'yan jaridar zamani kenan, 'yan kwalisa. Abba Ibrahim ya uyura ka ce gaskiya bar mutum ya karanci abin da yake so don zai mai da hankali. Harisu Musa mai shayi ka ce gaskiya ne, amma duk wanda aka zaɓar ma ai yafi, saboda duk abin da ka sa kanka wallahi za ka yi. Magargare da ra'ayin Ushashat Kabir yake cewa gara bar mutum ya zaɓa abin da ya yi fashion a kai, haka ma zai sa ya yi karatu sosai. To ga wasu daga cikin saƙonninku na wannan rana, Aliman zo gare ki.
Wannan batu dai shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna dako. Amma kafin ku turo mu karanto shi a gobe idan Allah ya kai mu, yanzu za mu fara yada zango a kasuwa domin mu karɓi saƙonnin talla. Barkanmu da dawowa. To bayan hutun dai ɗori za mu yi akan batun ilimin saboda muhimmancinsa, shi yasa ma za mu ja dogon layi akan batun, inda a wannan karan kuma za mu duba ɓangaren 'ya'ya mata, tunda dai ai su ma nasu ilimin yana da muhimmanci da ya wuce a misalta. Don haka ne ma Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta haɗa mana rahotonta a kai, ita kuma Jakadiya Aisha Tukur Fagam za ta karanto. Kaji mata kenan sun yi wa rahoton matan taron dangi.
Masana dai sun ce rashin ilimi na 'ya'ya mata babbar illa ce a gare su da ma al'umma baki ɗaya. To ko yaya al'umma suke kallon batun?
A taimaka wa yara karatu, a bar su su ringa yi, ba zarar yaro ya yi kandi a ce a mai auren nan ba. Ci gaban al'umma ne, musamman na lafiya in ka je asibitin nan.
Tallafawa 'ya'yayenmu da ƙannenmu waɗanda suke son yin karatu, saboda za ka ga akwai waɗanda suke son yin karatun amma rashin babu yake sake dakatar musu da wannan buri.
Farfesa Aliyu Musa, masanin harkokin ilimi a Jami'ar Yusuf Maitama Sule, ya ce kamata ya yi gwamnati ta ƙara wa Wa ilimin 'ya'ya mata muhimmanci.
Gwamnati ya kamata ta ƙara ba ilimin mata muhimmanci. Su ne ginshikin al'umma, kuma su ne suke tarbiyyantar da yara su ma su samu ilimin. Wayansu ma states da yawa yanzu a nan Najeriya suna ba da ilimin mata kyauta. Amma in aka ba da na mata muhimmanci, zai zama cewa idan ba su jaraba ko kuma sun samu ɗan naƙasu wajen jaraba, a ɗan tallafa musu, su zama cewa an ɗan ba su hali da za su sake don su daɗa gwadawa ko za su samu jarabawa.
Ya kuma ƙara da cewa baiwa 'ya'ya mata ilimi abu ne mai kyau, kuma zai ƙara musu ƙwarin gwiwa a rayuwarsu gaba ɗaya.
Idan ka taimaka wa yarinya, za ta zama cewa ta da gane muhimmancin ilimin, kuma za ta iya jaddadawa 'ya'yanta wanda suke reno a amfanin ilimi. Duk da haka dai, da ƙoƙarin da gwamnati take yi, mutanen da suke zaman kansu, masu hali, masu hannu da shuni, ya kamata su taimakawa wajen asasawa ma muhimmancin ilimin mata.
To ilimi dai aka ce haske ne na rayuwa, kuma shine gishirin zaman duniya. Aisha Tukur Fagam.
To, ni ma dai na shigo ciki na gabatar da rahoton, na kuma kalle shi da fatan za a shigo a taimakawa matan a ba su ƙwarin gwiwa. Za mu ƙara danganawa ga Husna da za ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na Tabɗijan ya yi duba ne akan idan wata ya tafi rana ta fito, ina watan yake tafiya. Kan hakan ne muka zagaya cikin al'umma don jin ko ina watan yake tafiya. Idan wata ya tafi rana ta fito, to ina watan ne yake tafiya?
Tabɗijan, kawai dai ina ganin abu yana ɓacewa.
Gaskiya ni dai a gani na watan nan inda yake tafiya shine ni dai kawai na ga yayi nan da yayi gabas, ban sani ba kudu yake yi ko arewa.
Yana tafiya gabas ne dai nake gani yake yi.
Gaskiya ni dai ina ganin kawai inda yake a nan za ka ƙara ganin sa.
Gaskiya arewa yake yi.
Wata ya tafi rana ta taho, ta yi wakila shi watan ya tafi wata ƙasar nesa.
Nasir Haruna Alkanawi, masani a fannin sararin samaniya, ya yi mana ƙarin bayani shin ina watan yake tafiya?
Kamar yadda muka bayani a baya, rana ba fitowa take ta faɗa wani waje ba. To da rana dai da wata duka kusan abu ɗaya ne, halittun Allah ne a sararin sabahana, kuma ba wani wanda yake zuwa daga wani waje ya je ya faɗa a wani waje. Dukan gaba ɗayansu suna nan a wuri ɗaya a wannan sararin na subhana, ma'ana suna kewayawa. To a wannan kewayen da duniyar mu da Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu a ciki shine ake samun saɓawa, saɓawa, saɓawa. Shine za a ganin ranar ta fito ta faɗi, ko a ga wata ya fito ya faɗi, amma wata yana nan, rana tana nan. Hatta samun sabon wata da mutuwar wani, duk dai watan ne ƙwaya ɗaya. Wannan kewayen ne yake cinye wannan zangon na haskensa har ya ƙare, a ga babu ragowar haskensa, a haifi sabon jinjirinsa. To dai wannan ɗin daidai shi wannan cycle ɗin zagayen hasken shine yake haifar da haka.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauki da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari, Husna. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu. Aisha Ibrahim Abdul ce ta tace kuma ta sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.